Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Fahimci Addini. Shirin da gidan rediyon Salinga da TV suke kawo muku online. Wanda ni Mariya Alhassan Adam nake shiryawa kuma na gabatar. So a tare da ni akwai Malama Fatima daga Badikko. Kuma kamar yadda kuka sani al'adar shirin, za mu ji tarihin malama a taƙaice. Malama, assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda kika buƙaci ki ɗan ji tarihi na, to ni dai sunana Fatima Muhammad, ni ce shugaban ƙungiyar marayu na Badikko, kuma ina aiki a Kaduna South a ƙarƙashin department na kiwon lafiya.
Na'am. Na'am.
To ina da aure kuma Allah ya azurta ni da yara guda shida, ɗaya ya rasu, ina da mata uku, maza biyu a yanzu haka.
To masha Allah malama, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Allahumma amin ya rabbi.
To malama, maudu'in mu shine Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku nema ma iyayenku, ku nema ma ƴaƴayenku iyaye na gari. To malama, duk inda kika ga uwa ta gari an same ta ne daga mace ta kirki, macen ƙwarai. Macen ƙwarai kuwa ana samun ta ne daga yarinyar kirki. To malama, ya ake a samu yarinya ta kirki?
To alhamdulillah malama, kamar yadda kika umarce ni, duk da dai ni ba malama ba ce, ɗaliba ce mai neman ilimi, amma zan yi amfani da faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ballighu anni walau kana aya.
Na'am.
Wato ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce.
Na'am.
To farko dai yadda ake samun ɗiya ta gari shine tun daga wurin aure.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da duk wanda zai yi aure ya nemi ma'abuciya ilimi.
Na'am.
Ma'abuciya ilimi dai ita tafi, akwai arziki, dangantaka da kyau, amma ya fi mai ilimi. Ana sa ran in Allah ya yarda idan dai aka samu mace mai ilimi, to da izinin Allah ita ma za ta haifi ‘ya'ya nagari insha Allahu, saboda a wurin daga ilimin ne za ta samu tsoron Allah, zai kasance tana da tsoron Allah saboda tana da wannan ilimi, zai kasance tana da tsoron Allah, za kuma ta zauna da mijinta tsakaninta da Allah tun kafin a samu zuri'a. Za a bi matakan da suka dace wanda addini ya karantar, ya ce a yi kaza in ana so a samu ɗa nagari. To a haka a haka ake sa ran in Allah ya yarda za a zo a samu ɗa nagari da izinin Allah.
Na'am. Na'am. Malama, a nan malamai sun raba mana, suka kawo mana cewa mai ilimi daban, mai addini daban. Haka al'amarin yake?
Eh to haka yake gaskiya. Saboda za ki ga mutum yana da ilimi amma kuma ba aiki da shi.
Na'am.
To kin ga mafi wahalan kenan a ce mutum akwai ilimin amma ba aiki da shi, to a nan aiki da shi ɗin shine mai wahala.
Na'am.
Mai aiki da ilimin gaskiya shi ya fi akan a ce mutum yana da ilimi kuma baya aiki da iliminsa.
Na'am. Kenan kamar yadda hadisin ya yi magana, ma'abuciyar addini kenan.
Eh, ma'abociya addini.
Masha Allah malama. To malama, yanzu ita wannan ma'abociyar addinin, kafin ta zama ma'abociyar addinin, malama, yaya aka iyayenta suka tashi, ta tashi, iyayenta wani irin ƙoƙari suka yi har ta tashi ta zama ma'abociyar addini? Ko haka nan kawai in ka saki 'ya'yan haka nan za su tashi su zama masu addinin haka nan ba tare da kowace irin kulawa ba?
A'a, ina zai yiwu haka? Dole kafin a samu yarinya ta gari, iyaye sai sun tashi tsaye wurin tarbiyyantar da ita.
Na'am. Na'am.
Su tarbiyyantar da ita, su bata ilimi wanda Allah ya ɗora musu, ilimin addini, a haɗa mata da na zamani, saboda yanzu abubuwan sun canza, dole sai an haɗa ilimin da na nan da na duniya da na lahira, sannan za a samu abin da ake so.
Na'am.
Sai an samu tarbiyya daga iyaye, kuma da yanayin yanda su ma iyayen suke, da mijin da matan, in dai suna bin dokokin Allah, suna kiyaye dokan Allah, to insha Allahu ana sa ran Allah Ubangiji zai azurta su da ɗiya ta gari.
Na'am.
In fa Allah ya so kenan, saboda al'amari ne na Allah.
To
Za ki ga wasu da uwar da uban dukansu na gari ne. Amma kuma sai ki ga Allah ya jarabce su, ya ba su akasin haka.
Haka yake. Ƙwarai da gaske, wasu kuma za ki ga iyayen sai a hankali, amma kuma sai Allah ya ba su ‘ya'ya na ƙwarai.
Haka yake.
Haka yake. To malama, wannan kenan. To malama, shi yanzu shi namijin kamar yaya da yaya ya kamata ya bi matakin nemo wa yaran shi uwa ta ƙwarai?
To shi namiji in dai har zai yi aure, ya kamata a ce kafin a yi auren ai an halatta bincike.
Na'am.
Ya kamata a bincika a gano wane ne iyayen wa'innan yarinya, wane irin ɗabi'u ne nasu.
Na'am.
Saboda ta nan ne zai gane cewa eh, wannan yarinyar ta fito daga gidan da ya dace in nemi aure a wannan gida.
Gida na ƙwarai. Na'am.
Har in ya kamata ma yanzu a wannan zamanin da muke ciki, har kakar yarinyan ma ya kamata a bincika a ji ita wace ce.
Na'am.
Ɓangaren maza da mata duka, saboda dai a samu a tsira.
Na'am. To malama, za ki ga wasu 'ya'yan in sun tashi auren, iyayen ne za su hango musu gida na ƙwarai, su musu sha'awa, su kuma nuna musu nunin da su je can su nemi auren. To amma kuma sai ki ga ana samun akasi.
Eh to, zamani ne Allah ya kawo mu wanda yanzu ƴaƴayenmu ba za su yarda da abin da mu iyayenmu suka yi mana ba. Tunda mu da iyayenmu za su duba ne su ga wane gida ne ya dace, su za su ma yi maka mijin, kuma dole ne ka bi umarni. Amma yanzu Allah ya kawo mu zamani wanda idan aka yi haka ana samun matsala. Sai dai iyaye kullum su dinga dai ba ƴaƴayen shawara cewa in ma suna so su haɗa ɗin ne, sun ga wani wanda ya dace a haɗa aure, to su zaunar da ita yarinyan ko shi yaron, su nuna mishi dalilin da yasa suke so su aura mishi wannan yarinya ko kuma a aura mata shi wannan yaro. To cikin haka in Allah ya sa za a yi sai a yi, amma ba za a tilasta a ce lallai lallai ba, saboda za a iya samun matsala idan aka nuna sai an yi hakan. Amma dai bisa zama da ba da shawara da nuna ma yarinyan ga abin da ya dace, ga dalilin da yasa ake so ta auri wannan yaro, saboda halayyar shi tana da kyau, kuma ana tunanin idan ta aure shi in Allah ya yarda za a samu zuri'a ɗayyiba.
Na'am. To malama, yanzu mun ji ɗiya ta kirki yanda take da yanda ake tarbiyyarta ko da irin tarbiyyar da iyayenta suka bata. To yanzu malama an yi aure. To yanzu muna so mu ji mace ta gari. Yaya ga ta a cikin gidanta da iyalanta, ya yanayin zaman su?
To mace ta gari dai farko bayan an yi aure, abin da ake so dama ga dukkan mace ma ya kasance tana son Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
Saboda son Allah ɗin nan da Manzo sallallahu alaihi wasallam shine zai sa ta ta ji tsoron saɓa ma Allah.
Na'am.
Tun daga ta yanzu ta yi aure, kuma za ta ji tsoron saɓa wa mijin da ta aura. Saboda ta san Allah ya ce yi, ta yi, bari na bari, ta bari. Sannan yanzu tana cikin gidan mijinta, kuma ya kamata mijinta yanzu dukkan nauyinta ya koma kan shi. To ya kamata shi ma wannan miji ta daraja shi, ta girmama shi, ta san cewa a ƙarƙashin shi take. To ta haka tana ba shi wannan girman tare da addu'a kuma, sai ki ga Allah ya azurta su da zuri'a na gari.
Na'am. To malama, yanzu dai mun ji mata ta ƙwarai ga ta ita ce mai biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan Kuma ita ce mai ɗa'a ga mijinta. To malama, ya zamanta zai kasance da 'ya'yayanta fa?
To zamanta da 'ya'yanta zai kasance ita ta zama uwa.
Na'am.
To uwa kuma ita ce makaranta na farko ga 'ya'yanta.
Na'am.
Za ta makaranta ce ga 'ya'yayanta directly, direct or indirectly. Abin da nake nufi shine ko ta karantar da su, ta zaunar da su, ta karantar da su da baki, ko kuma a ɗabi'unta suna zaune suna gani duk wasu abubuwa da take suna nan fa suna karantawa.
Haka yake.
Duk abin da take yi za su ɗauka abu mai kyau ne take yi. So ana so uwa ta gari ya kasance dukkan ɗabi'unta da za ta yi ya kasance masu kyau ne, saboda daga nan ne 'ya'yanta za su dinga karantawa. Duk abin da ta yi za su ɗauka da mai kyau da mara kyau, za su ɗauke shi kamar mai kyau ne. So ta yi ƙoƙari ta dinga ƙoƙarin yin aiki mai kyau saboda 'ya'yanta su ɗauka. Ta ɓangaren shi mahaifin nasu ne, ta kyautata mishi yanda addini ya ce, kada ta bari ta saɓa mishi, ta yi mishi biyayya gwargwadon hali wanda bai saɓa ma Allah ba.
Na'am.
To a haka a haka in Allah ya yarda tana tafi da haka, in Allah ya yarda su ma daga wurinta za su koya, in Allah ya yarda kuma su zama nagari.
Gaskiya ne malama, kamar yadda kika faɗa, na gani na je wani gida baƙunta, sai na ga sai maman yarinya ce haka, sai ta fito sai ta ke cewa, "Ke wance, cikin Suratul Kahfi akwai wani guri," sai ta karanto min, sai ta ce, "Aya ta kaza, karanto min ita in ji." To ita kuma wannan din ita ma akwai yarta a gurin, sai ta karanto daidai gurin, sai ta ce, "Oh lalle hadda ta yi amfani, kin yi daidai. Na ji mutane da yawa suna kuskure a gurin wannan karantawa, suna mai da kasra ta zama fataha." Kawai an yi abin ya wuce da wajen kamar minti 4 zuwa 5, ita wannan yadda aka yi a gabanta sai muka ji tana ta maimaita gurin, tana ta maimaita gurin. Ita ba ita aka tambaya ba, uwarta aka tambaya. To kin gani jin abin da ta kin ga kamar magana da kika yi yanzu kenan, yaran suna iya yin koyi directly ko kuma indirectly za su iya yin koyi.
Amma kuma Indirectly, haka ne.
So wannan haka yake malama. To shi kuma uba ya ya kamata, duk da dai muna magana ne akan uwa ta gari, amma shi ma uban ya shigo, ya ya kamata ya zauna da uwarsu da 'ya'yan?
To shi ma uba abu na farko shi ma shine son Allah da manzonsa.
Na'am.
Ya so Allah, ya so manzo sallallahu alaihi wasallam, shine tunda shi aka aiko gare mu. In dai yayi wannan, to shi ma in Allah ya yarda ana sa ran zai kiyaye. Saboda in yana jin yana son Allah zai kiyaye dokokin Allah.
Na'am.
To yin haka ɗin zai sa 'ya'yan shi su ɗauki tarbiyya daga gare shi. Ya kasance nauyin da Allah ya ɗora mishi yayi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Idan ya shigo gida ba zai zama abin tsoro ba. Ya janyo 'ya'yan shi a jikin shi, ya dinga jin meye matsalolinsu.
Na'am.
Saboda idan ba a jawo 'ya'ya a jiki an ji matsalolinsu ba, za su iya fita waje su je wani can kuma ya ja su ya nuna musu wani abu. To uba na gari ana so ya ringa janyo 'ya'yayen shi kusa da shi, at least kullum da safe kafin ya fita ya zaunar da 'ya'yan shi, ya yi musu nasiha, ya nuna musu ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, ku yi kaza, ku yi kaza. Shi ma kuma ya yi ƙoƙarin yi, saboda shi ma makaranta ne a gare su.
Na'am.
Duk abin da suke yi yake yi, su ma suna gani, za su iya ɗaukan shi either mai kyau ne ko mara kyau.
Haka. To malama, Hausawa sukan ce zo mu zauna zo mu saɓa. Za ki ga idan saɓani ya samu tsakanin mai gida da uwar gida, sai ki ga saɓanin nan sun bari ko sun bayyana shi gaban yaransu, har yaran sun sani, sai abin ya tasiri akan yaran. Aƙalla za ki ga cewa yaran sun shiga damuwa su ma. Malama, wani kira za ki ga uwar gida da mai gida?
To kiran da zan yi ga uwar gida da mai gida shine an san dole ne zo mu zauna zo mu saɓa, don ko tsakanin harshe da haƙori ma akan samu saɓani wani lokaci.
Ƙwarai da gaske.
To an ya kamata a ce 'ya'yayen ma ba su san ana samun saɓanin ba. In saɓani ya haɗa mai gida da uwar gida, ya kamata su sasanta junansu, su yi shi a cikin ɗaki. Kar su bari 'ya'yansu ma su san abin da ake ciki. Su nuna ma 'ya'yan ma babu wani abin da ke faruwa, alhalin kuma gashi suna yi. Za su iya shiga ɗaki su yi faɗan su, su yi duk abin da za su yi wanda in sun saɓa ma junansu kuma su dawo su shirya yanda 'ya'yan ma ba su san an yi ba. Abin da ya kamata kenan iyaye maza da mata su ringa yi, kar su dinga bari 'ya'ya suna sanin abin da ake suke ciki.
Gaskiya ne malama, za ki ga ƙwararrun mata waɗanda suka san zaman aure gaskiya ba sa bari wata matsala ta shiga tsakaninsu, ko ta shiga ma dai to ba sa bari 'ya'yansu su sani.
Za su yi kaman babu wannan matsalan. To amma malama, wani gidan fa in kika shiga abun ba a cewa komai.
Haka yake, to ai shi ɗin ne ake ba da shawara mai gida da uwar gida in sun samu saɓani su yi ƙoƙari su sasanta a tsakaninsu, kar su bari 'ya'yansu su sani. Saboda idan 'ya'ya suka sani yana kawo reni.
Na'am.
In ta ɓangaren uwan ne sai ki gani za ta iya rena uba, shi ma in ta ɓangaren uban ne za a iya rena uwa. To shi yasa ake son a yi abun a cikin sirri a warware ba tare da 'ya'ya sun sani ba.
Tunda malama, idan irin hakan yana faruwa za ki ga abin da ke faruwa shine za ki ga wasu 'ya'yan sai ki ga an rabu gida biyu, wa'yansu suna goyon bayan baba, wa'yansu suna goyon bayan mamar tasu. Malama.
To eh ɗin saboda ana yin abun ne a gabansu. Inda ba a yi a gabansu hakan ba zai faru ba. Shi yasa muke ƙoƙarin tunatar da 'yan uwa in za a yi, a yi shi a sirrance, a sasanta ba tare da ma 'ya'ya sun san an yi ba. In aka yi haka to ba za a samu irin waɗannan matsalolin ba.
Na'am. To malama, kaman yanzu irin kusan in ce yanzu kusan zamani ya juya, za ki ga su mazan sukan so su ga sun yi mu'amaloli dai haka wanda dai ba dai haramun ba ne, kamar irin shi sanye-sanyen kayayyaki matsatsu haka, ƙananu guntaye da wasu abubuwa haka, da misali a ce miji ya taho ya dawo kasuwa, mata ta tafi da gudu ta abun nan ɗin shi ta rungumo shi malama. To ya kike ganin wannan duk ya kamata a yi su gaban 'ya'ya ko kuwa akwai wani abu da ya kamata a yi?
Eh to, tunda addini bai hana mace ta sa kaya wanda za ta fitar da sura da mijinta zai gani ya sha'awa ba, ina ganin wannan ba wani matsala ba ne. Dama ai za a nuna ma yaran kullum, ai ita uwa tana tare da 'ya'yanta tana nuna musu abin da ya dace.
Na'am.
Su ma tana koya musu cewa irin wannan shigan ba haramun ba ne. Wannan shiga da ake a cikin gida ana yi wa miji ne kuma ba haramun ba ne, Allah bai hana ba. A fita waje shi ne babu kyau. So in dai aka ɗora 'ya'yan a kan abin da ya dace, suka san cewa in za a fita a lulluɓe jiki, amma idan ana cikin gida za a iya shiga wanda zai iya janyo hankalin miji, wannan ba wani abu ba ne, dama 'ya'yayen sun riga sun sani. Amma in za a yi sai a yi wanda kuma zai sa
Yawwa, shine zan ce da malama ban tari numfashinki ba, amma yanzu kamar misali an sa riga, to in yi amfani da kalmar dai ma muna duka a kusan a waje haka malama, kusan cinyoyi suna waje malama, ya dace ga 'ya'ya maza ga 'ya'ya mata duka a cakuɗe?
A'a, ba irin wannan shigan ba malama. Ai akwai shigan da wanda gaskiya ba za a yi shi a gaban yara ba.
Yawwa. Yaha.
Akwai wanda kuma za a iya yi wanda ba zai fito da irin waɗannan surorin ba, daidai gwargwado dai wanda za ta iya sa kaya, za ta iya sa kaya na turawa haka ta fito yanda ya dace, amma irin wannan shiga wanda za a iya ganin waɗannan surorin da kika faɗi malama, wannan gaskiya bai dace ba.
Na'am. To malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin wanda ya ɗaukar min shirin, Salisu Umar Salinga, sai kuma Malama Fatima Abdullahi Badiko wacce ta gabata muka tattauna da ita a cikin shirin. To nake cewa a tara a gaba, ni Mariya Alhassan Adam.